Kurakurai guda biyu ba sa yin daidai. Mun ji shi ya yi kuskure ya buge ta. Su ma ɗin dukan da za su yi mai ɗin kuma kuskure ne.
A ce 'yan uwar mata sun zo sun samu miji. Ana gani duk wanda aka ce ya auri naka an riga an zama 'yan uwa kuma an zama abu ɗaya.
Batun wani faifan bidiyon da ya fita inda wasu daga cikin dangin wata matan aure suka tattakura suka nakaɗa wa mijinta dukan kawo wuƙa. A cewarsu wannan miji ya daki 'yar uwansu ne, haka ya sa su ma suka rama dukan da ya mata. Hakan ya sa muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma. A nasu ɓangaren sun tofa albarkacin bakinsu, musamman yadda waɗannan dangin matan aure suka tattakura suka nakaɗa wa mijinta duka. Ga dai yadda muka zanta da al'umma mabambanta.
Sunana Aminu Sa'idu Kaya. Yi zuga su daki miji saboda ya daki mata. To ina ganin wannan ba kamar wannan abin ya koma ga wani shirme ko kuma shiririta. Domin mata da miji ne kuma ba a san me ya haɗa su ba. Sannan kuma shin wani irin duka ya mata misali? Ba mamaki duka ne na ɓacin rai wanda yake da an zo an abun nan za a iya zuwa kuma a zo a abun nan a haɗu kuma a ci gaba da zaman lafiya. To ina ganin wannan bai kamata a ce kuma dangi suna shiga tsakanin ma'aurata ba. To gaskiyar magana wannan ina ganin duk dangin da suke da tarbiyya da kuma sanin ya kamata ba sa shiga harkan miji da matar shi. Idan akwai matsala ana kiransu ne domin a ji menene yake gudana, domin a shiga a warware tsakanin manya da manya. Amma ba a ce kuma an yi zuga an zo an to shi kenan kuma shi mijin yan uwan shi kuma sai su kuma hannu kenan sai a su kuma an abun nan ka kenan wata fitina ne take ta haifar, su ma sai su iya zuga, su ma sai za su kai su ma ɗauki, kaga abu ya riga ya abun nan. To ina ganin gaskiya wannan ba daidai ba ne.
Baka ganin yadda ake yawaita samun mazaje na dukan matansu shi yasa 'yan uwan wannan mata suka yi ƙoƙarin ɗaukan mataki?
Duk yanda abin ya kai bai kamata su ɗauki abin nan ba, ba daidai ba ne. Yawwa, in shi ya yi kuskure, kurakurai guda biyu ba sa yin daidai. Mun ji shi ya yi kuskure ya buge ta. Su ma ɗin dukan da za su yi mai ɗin kuma kuskure ne. Domin ba to sun duke shi, shi kenan ya zauna kenan, auren ya rabu kenan ko yaya? Ba mamaki su gama dukan nashi su tafi kuma su dawo kuma su gaba zaman su na aure. To kenan me kenan ya faru kenan? Ka kenan an yi aikin banza kenan. So ina ga wannan ba duk yanda miji ya kai ga dukan matar shi ba hujja ba ne yan uwan mata su yo gayya da waye a zo a ce za a kama miji da duka. Wannan ba shine maslaha ba gaskiya.
Sunana Ubala mai na'ura daga nan Abakwa. A ce yan uwar mata sun zo sun samu miji. Ana gani duk wanda aka ce ya auri naka an riga an zama yan uwa kuma an zama abu ɗaya. To amma kuma akwai wani abu ɗaya, Malam Abdullahi. Masu iya magana sukan ce turan gini turan zane. Lallai ya kamata wanda zai auri mace san wa zai aura, ya san kuma a gidan su wane ne zai aura, domin gujewa irin wannan. Ai shi kuskure ba a gyara shi da kuskure. In aka samu wani ɓangare ya aikata wani kuskure, musamman yadda aka ce shi mijin ya bugi matar, to tsakanin da Allah ba wannan mataki ya kamata su ɗauka ba. Duba da an san shine jagora a cikin gidansa. Ya kamata tun da yana da magabata kuma yana da waliyai, a je a kai ƙarar shi irin waɗannan waliyai domin a ja mai kunne domin gudun akuwa haka nan gaba. Dan shi aure ba a san are gare shi, ba a san ya zamana a ce aure ya lalace. Kaga na farko yana da waliyai, yana da magabata, ta hanyar su zan fara bi. Amma abun ya ci tura, akwai hukumomi. Wannan dan mutum ya gagari waɗannan musamman waliyan shi ko iyayensa, akwai hukumomi waɗanda su ne uban kowa kuma su ne iyayen kowa. A yi ƙoƙari in za a yi aure a dinga tantancewa, a san ina za a shiga, a san kuma ina za a fita. Amma kuma mazaje ko da iyalanku an samu akasi, duka ba mafita ba ne. Zumuncin zai yi rauni. Duba a duk sanda kuka haɗu dole za ka tuna irin wannan rashin mutunci da suka maka, za ka dinga jin wani iri a zuciyarka. Amma dai ba mu fata aure ya rabu.
Sunana Muhammad Kabir Usman, wanda aka fi sani da Malam Malam. To sun tambayi dalilin da yasa aka yi dukan?
Ba mamaki dai dukan ne ya musu zafi.
To duk dukan ya musu zafi ne kuma ana sun ji abin da ya musu zafi. To domin Allah abin da ya hukuncin bai ba. Ya kamata su nemi mijin ne su zauna da shi. Me ya kawo dalilin bugu? Tunda ita ai shari'a ta zo da ababuwa wanda idan ta Bahaushe yake cewa idan menene ya yi maganin shi Allah, gobara daga teku maganin ta Allah. Idan har za a duba tsakanin zamantakewar mata da miji, ko da sun shiga sun daki mijin nan, kaddara sun gama dukan mijin kuma ta ce ita wannan mijin fa shi take so, ba kuma yadda za su yi sarrafa su. To kaga wani abu ne wanda yake tsakanin mata da miji, ba mai shiga lamarin nan sai Allah. Allah shi ya san haɗo su, Kuma ƙarshen ma shi ya san yadda za a rabu cikin abin nan. Amma domin Allah, hukuncin suka ɗauka su ba su yi daidai ba. Shi in har ya yi dan zuciya ta kai shi, ya kamata su nemi ba'asi. Me ya kawo dalilin da ya sa har aka kai ga wannan bugun?
Ko idan muka lura za mu ga cewa wasu daga cikin mazaje fa suna da wannan ɗabi'ar na su dinga suburbuɗan matansu. Ba ka ganin abin watakila ya yi yawa ne? In yi abin yayi yawa su ma su ce su ɗauki.
Domin Allah, a yanzu musamman duniyar da muke ciki ta Najeriya, dan dukan wani tun a kasuwa ake bugun shi, sai ya dawo gida da zuciya. Lokacin zai dawo da zuciya yana neman lallashi ne, kaddara ya zo gidan ya kuma ga ba a san haka. Ya zo ba a tarbe shi da barka da zuwa ba, ko kuma a zo a faɗo mai da wata magana da karan shi zai ƙara ɓaci. To daga nan zai iya kaiwa mangari, daga mangarin baranta wani abu ya iya biyowa baya. To wannan dai domin Allah, daga matan har mazan, mu yi dinga ƙoƙari muna kai zuciya nesa, tunda dai zo mu zauna zo mu saba haka rayuwa take. Tunda Bahaushe ya ce tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani. Don wani lokaci za ka ga harshen ya samu matsala tsakanin shi da haƙorin, da kowane lokaci suna tare. To domin Allah dai, tsakanin mata da maza a yi hankuri a kai zuciya nesa. Sannan kuma shi dan uwa abin da ya kamata ya yi, ya kamata ya bi ba a san dalilin da ya sa aka kawo dukan nan. Ai ba su zo su bata ba ne, su masu gyara ne. To sai aka zo kai ma an da kan. To ya kake gani idan na warware?
Ka yi haƙuri tun da dai matarka matarka ce.
To ina da ke ta, yan wanta sun da ke ni. To kuma kaga wani raini zai iya shiga tsakani kuma tsakanin gidan matan naka da kai, tunda har kullum kakan duba ka duba matarka ne, su kuma sukan duba sun barar da kai.
Idris Mallamawan Falakin Zazzau. A matakin farko, dukan mace a mahanga ta musulunci. Sai mataki na biyu, alaƙar matar aure da danginta. Abu na farko, musulunci ya tsara ma miji yadda zai ladabtar da matarsa ladabi na girmamawa da mutuntawa a lokacin da wani saɓani ya shiga tsakaninsu. Abu na farko, musulunci ya ce ya haƙuri, ya jure, ya kau da kai. Idan ya gaza yin wannan, ya mata nasiha, ya mata wa'azi, ya tunatar da ita Allah, ya faɗakar da ita. Abu na biyu, musulunci ya ce ya mata nasiha, ya faɗakar da ita, ya tunatar da ita Allah, ya nuna mata haɗarin abin da take yi. Idan ya gagara, sai musulunci ya ce ya bige ta. Abinda a Ƙur'ani ya faɗa kai tsaye, wadribuhunna, ku bige su. Sai malamai masana magabata suka ce darbun gairu mubarrahin, gairu mubarrahin, dukan da baya yin tabu, baya yin miki, ma'ana ba kai ta jibganta kamar kana sussuka ba, kuma ba ka kama ta da dambe kana haɗa ta da bango ba. Amma shari'a ta yadda ka bige ta bugu na gargaɗi. Har wasu malamai na cewa bugun kawai ɗan barazana ne, kamar ka ɗan kai mata bara haka ta kubce, ka ɗauko muciya ta tafi a guje, ka ce in na kama ki da na karya ki. To wannan tsoron da kake bata don ta gyaru ne. Idan abin ya gagara ne, sai aka ce ka ƙaurace mata, ba ka bata. Kaga musulunci ya yarda da miji ya bigi matarsa bugu ba na wulakanci ba, ba na tozarci ba, ba ya dinga dambe yana haɗa ta da bango ba, ba kuma bugun da zai karya kashinta ko ya tada fata ba. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku yakan yi ganganci yanda ake dukan bawa. Annabi ya ce kuma sai dare yayi ya ce yana santa. Ya musulunci ya hana duka na tozarci da wulakanci. Duk wani duka wanda zai tozarta mace, to musulunci bai goyi bayan a yi shi ba. Da haka idan rai ya ɓaci, dole a daure, a jure, a yi haƙuri, kar a kai ga wannan. Bangare na biyu shine alaƙar mace da danginta ko 'yan uwanta. Daga lokacin da aka aurar da mace, to ba wani mai 'yanci a kanta sai mijinta. Shine zai tsare mata mutunci, ya tsare mata daraja, ya tsare mata kima, ya kare ta. Shine ya bata siyana da hibs. Wannan asiyana wal hibs din shine zai tsare ta daga dukkan abin da da a gidansu ne ake tsare ta daga gare shi. Da haka dangin mace ba su da wani hurumi na kusa ko na nesa da za su je su yi wani hukunci a kan kanwarsu ko yayarsu idan wani abu ya faru da ita da mijinta. Idan suka yi wannan, sun keta hurumin addini, sun keta kuma hurumin shari'ar ƙasa. Da haka za a iya ɗaure su. Da haka ba su yi daidai ba, sun yi kuskure ko ba su kyauta ba.